Hatta ilimin li'irabi, wato nahawu, Sayyidina Aliyu ne ya ƙirƙire shi saboda a ji daɗin koyon karatun addini. Baccin wannan hikima da Sayyidina Aliyu ya yi, da babu yadda za a yi a koyi karatun Alƙur'ani da hadisan Annabi da sauran littattafan Musulunci. Waɗannan su ne sahabban Annabi, waɗanda duk wani ilimi da wani hukunci daga wajensu ne aka samo shi, waɗanda yanzu wasu mutane su ne suka saka a gaba. Wai sai sun fahimtar da mutane cewa su ba mutanen ƙwarai ba ne. Allah ya tsare mu imaninmu, ya bar mu tare da annabinsa da sahabbansa da mutanen gidansa da kuma sauran bayin Allah na kirki. Amin. Allahu Akbar. Sallallahu alaihi wa sallama wa radiyallahu anhu wa an sa'ir sahabati wa tabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin.
Na'am, alhamdulillah, ya Muhammad. Yanzu da mun so, saboda an ce rai dangin goro ne, ya kamata a ce a ɗan samu wani mai kasida ya ɗan yi kasida kan annabi ko kan sahabbansa, ko da minti 2 ne, saboda a ɗan ji daɗi, shi ma ƙara shauƙi ne. To amma dai saboda an yi magana ilimin Sayyidina Aliyu, to kuma shi Sayyidina Ali yana da maganganu na hikima, wanda duk ɗaya in ka ɗauka ita magana da hikima ta Sayyidina Aliyu, to za ka ji ta ishe ka jagorancin duniyar ka da lahirarka. Saboda haka, hususan yanzu sanda muke da abubuwa da suka ɗauka, ya kamata mu ɗan ji irin maganganun da na Sayyidina Aliyu, saboda gaskiya za su taimaka mana a wajen al'amuran mu. Saboda haka yanzu shi Muhammad Alhaji Mukhtar zai ɗan yi mana kaɗan daga cikin bayanai na maganganun Sayyidina Aliyu na hikima. Allah ya ƙara masa yarda. To, bismillah Muhammad.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح العظيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Irin maganganun Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu na hikima. Sayyidina Aliyu ɗan Abi Talib yana da maganganu na hikima waɗanda suke muhimmai masu amfani ga jama'a. Malamai sun ce saboda irin hikimar da Ubangiji ya bashi, irin yadda maganganunsa suke, wasu ma sun shige cikin maganganun Larabawa, wasu ma sun watsu cikin harsunan duniya. Ana ɗaukar su kamar hikima ce ta masu wannan Hausa. Sai in mutum yana shiga cikin littattafan tarihi sai ga ashe wannan karin magana na hikima an samo shi ne wajen Sayyidina Aliyu. Ga kaɗan daga cikin su kamar haka. Aliyu ya ce, wanda ya san kansa hakika ya san Ubangijinsa. Ka saba ma kanka haƙuri akan dukkan abin da ya same ka. Ka saba ma kanka da maɗaukakan al'amura. Kar ka riƙa yin al'amura na koma bayan ci. In kana yin haka za ka rinjaye maƙiyanka. Inna Allaha yuhibbu ma'aliyal umuri. In tsanani ya same ka, ka riƙa faɗin la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sai Ubangiji ya yaye maka. In kuma ni'ima ce ta same ka, to ka riƙa faɗin alhamdulillah. Sai kaga ana ƙara maka wata sabuwar ni'imai. In ko kaga arzikin ka ya yi jinkiri, to ka riƙa faɗin astaghfirullah. Hakika yalwa za ta same ka. Haƙuri shine mabuɗin aljanna. Tawazu ko shine hanyar da ake samun ɗaukaka. Mabuɗin samun girma ko shine tsoron Allah. Hakanan ya ce, mutum ya bar jin tsoron kowane abu sai zunubinsa. Kar ka ƙaunaci samun wani abu wajen kowa sai wajen Ubangijinsa. Sayyidina Aliyu ya ce, kada wanda bai da ilimi ya ji kunyar neman ilimi ko kuma ya ji nauyin tambaya. Wanda kuma yake da ilimi kar ya ji kunyar cewa bai sani ba. In aka yi masa tambaya akan abin da bai sani ba. Gaskiya irin waɗannan maganganu suna da yawa. Za mu tsaya da su bakin nan. Allah ya taimake mu da amfani da su, kuma su amfane mu duniya da lahira. Amin. Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu anhu wa an sa'ir sahabati wa tabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin.
To Allah ya saka da alkhairi. Muna fatan wasu ma wai ba a ce wasu sun maganganun Hausawa ba. Da yawa malaman hadisi suna ƙalubale da wasu Sai ka ganin wannan magana saboda hikimar da kan maganganun nasa da yadda suka yi kama da maganganun manzon Allah, to sai shi ba ta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai dai an da masu rariya masu shakkar cewa malaman hadisi sai su rariya su ce wannan magana ta Sayyidina Ali ce dan Abi Talib radiyallahu anhu. Amma ai an faɗa saboda abin da mai ɗaki da mai ƙofa in sun yi an yi da magana ba ka ganewa. To saboda haka kamar da muka ce akwai wani ɗan uwa da su duka sahabban nan kullum saboda muhimmancin su muna ambata su ne saboda kara ganin muhimmancin aikin da suka yi da irin yadda suka ba da gudunmuwa cikin sha'anin addini. A an ma rubuta ta yi da Hausa boko, ina jin bara mun gabatar da tarihin Sayyidina Usman a rubuce. To dukkan littafan nan guda huɗu suna nan a rubuce, ba dan wani abu saboda a ɗan ƙara samun natsuwa da irin aikin da suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da an ji wasu maganganu. To shi ma wannan ɗan uwan duka da dukkan su wannan saƙon guda huɗu ya ɗauke su ya wace su. Muna fatan in ma akwai hali saboda gaskiya shi Malam Mustapha Aliyu ya yi bakin ƙoƙarin shi wajen diba hadisai da ayoyi. Wata rana mun tafiya da wani malami muna tare mota, to sai ya ji waƙar Abubakar da Umar da Usman da Aliyu duk cikin mota ta muna tafiya. Allah ya sa mai sauƙi sai ke ta lalle wannan yaro yana waƙa cikin shi ilimi ke. Ya ce duk abin da yake faɗa to yana magana ne akan ilimi ilimi. To saboda haka zai ɗan roƙo da minti 2 da dai mana kasida ta yaban manzon Allah, ko ta yaban sai da na Aliyu radiyallahu anhu.
وصلى الله على سيدنا محمد الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. علي أبو السبطين يا نجم فاما. علي أبو السبطين يا نجم فاما. سلام عليك خليفة منزلا وصاحبه ليس الكتائب مولانا. أمير أمير المؤمنين مسؤولنا وبا ملك السلمان كدواجينا فولدنا يدام فاطمة كمن داما. Sannan ka wazirin Mustapha a sahabansa mafi kusa sannan shugaba a iyalansa gare sa ka zanka mukar Haruna abun Musa. Wannan magana shi ne ya yi ta da bakinsa har ma a tamini adamin da yake cewa. Abin daraja in ban da annabi to sai shi, don annabi ne yayansa Fatima matar shi, Hassan da Husaini alu baiti ya nashi. Wannan daraja ta girma duk halitta sai shi, ilahu ya keɓance shi wanda irin girma. Yana a cikin alin aba'i sarautaci waɗanda ma'aiki ya rufe su da bargoci su ne ahalina ya ilahu kaɗaitace ka zo duka mai san su ya zama amintacce ka ƙi mana mai su jalali mafi girma.
Allah ta ka da alheri Malam Mustapha Aliyu, malamin lakabu mai sahabbai. Allah ta ka da alheri. A yanzu ka kira lokaci. Alhamdulillah, an yi a taken sai na Ali a cikin waƙe kuma za ta gaba da yi da karatu kamar da aka faru. Mai karatu na gaba shi ne Mustapha Sirajo. Mustapha ya tafiya. Mustapha Sirajo. Mustapha zai mana bayanin irin gudun duniya sai da Ali ɗan Abi Talib radiyallahu anhu. Abin da ke gudun duniya shine duniya ba ta dame ka ba, kuma ga ta ta zo hannunka amma ko baka damu da ita ba. Kullum ana cewa ba a gane mai gudun duniya sai in akwai ta hannunsa. Akwai duniya a hannunka amma kuma ba ta ɗauke ma hankali ba, ta raba ka da Allah, ta raba ka da manzon Allah, ta raba ka da addini. To kai ne mai gudun duniya. Amma da abu akwai hannunka ai ba a gane, sai an ga abu ya zo mutum sannan ake gane cewa mai gudun duniya. To saboda haka Zai gaya mana irin yadda su sahabban manzon Allah gashi ina da cikin karatun da aka yi bai girma da ta cika, abin da ya cika, aka gaya mai kuɗi sun wadatu, amma ya zo aka rabar da su duka baki ɗaya. Kuma ni ina ganin dama duk wanda aka ce cikin sabon annabi mai gudun duniya ne, ai dama a rina aka ce, saboda ai dama wanda annabi ya rina za a yi duniya. Saboda haka bismillah, Malam Muhammadu Mustapha Muallim Siraj, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح العظيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليك يا خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم وصاحبه ووزيره وأخاه وبني عمه وزوج ابنته رسولي وأبو السبعين. يا فالي كوهولي يا ليس الكتائب، يا باب مدينة العلم، يا سيدنا ومولانا علي بن أبي طالب ورحمة الله تعالى وبركاته. Gudun duniya da kankani na Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Ya zo cikin littafin Ashabul Rasuli an ce Sayyidina Aliyu mutum ne mai gudun duniya. Duk cikin wani bawon rashidina babu wanda ya kai Aliyu kankani da gudun duniya. Amma rudan ya su Allah ya ƙara mashi yarda ya ce, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wa Aliyu dan Abi Talib radiyallahu anhu, ya Aliyu, ya Aliyu, Allah madaukakin sarki ya ƙawata ka da wata rinka wadda dukkan mutane ba su same ta ba, kuma Allah ya keɓance ka da gudun duniya, shi ya sa duniya ba ta samu komai ba daga wurinka, kai ba ba ka samu komai ba a cikin ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ci gaba da cewa Aliyu, shi ya sa talakawa suke son ka kuma suka yarda da kai, kai ma kana son su ka yarda da su. Yana da gudun duniya da tsantsani da Sayyidina Aliyu karramallahu wajhahu. Wata rana ya sanya tufafi har sun ce sai an yi masu ɗinki, sai aka ce mashi, ya amiral mu'minina, Ai bai kamata ba ka riƙa sanya tufafi da suka kece.
Ibrahim.
Sai ya ce masu, to ni ma ni ne. Kuna so in riƙa girman kai da takama? Daga ƙarshe ma sai ya karanta wannan aya. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. Ya zo cikin littafin Aliyu bin Abi Talib da Muhammadu Rida an ce, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Aliyu dan Abi Talib, ya kai Aliyu, me za ka aikata idan ka samu kanka cewa mutane sun gyara lahira sun samu duniya? Waƙar kula sa kalan lamba wa ai kulma da hukuncin ba. Ma'ana lokacin da ka samu mutane suna cin gano ci kuma wanda yake mai tsanani, kuma suna kan dukiya to wanda ya wuce iyaka, kuma su game da addini kamar wani karan farauta, kuma su game da dukiyar amana kamar tasu. Ya Aliyu, idan ka samu jama'a duk sun koma haka, wani mataki za ka ɗauka? Sai Sayyidina Aliyu ya ce, ya Rasulallahi, sai in bar su tana yin su koma ma Allah da manzon Allah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce mashi, ka yi gaskiya ya Aliyu, yana daga tsantsani da wurin duniya na Sayyidina Aliyu.
Kamar yadda ya zo cikin littafin Hilyatul Auliya'i wa Tabaqatul Asfiya'i na Abu da Aini, an ce wata rana an kawo matsayin na Aliyu wata hadiya a matsayin shi na Amirul Mu'minina, abin sha ne mai tsananin sanyi kuma ga daɗi. Sai Sayyidina Aliyu ya amsa, amma sai ya bada shi. Sai aka ce mashi ya tsaya ya sha. Sai ya ce ina gudun kaɗin saba mara ya da shi. Kuma daga baya ya mawa ya samu. Akwai wata kissa da ta zo cikin littafin da za ta majalisi wa littafin na baisi, an ce duniya ta zo wurin Sayyidina Aliyu dan Abi Talib, Allah ya ƙara mashi yarda. Ta zo mai da wata zuba da kyakkyawar mace, kuma ta yi wata irin kwalliya mai kyau. Amma duk da haka Sayyidina Aliyu ya gani kowa ce ce. Bayan sai Aliyu ya ce mata, ba ke bace duniya? Sai ta ce mashi, ni ce. Yaya aka yi kai saurin gane? Sai ya ce mata, an yaye mai hijabi ne na gane. Sai duniya ta ce mata Sayyidina Aliyu, to gani na zo mu tattauna miya ka ciki. Sai Sayyidina Aliyu ya ce mata, ke da na riga na sake ki, ai haramun ne in yi magana da ki. Sai ya ce ki fita daga gidana, ba ni son ganin ki. Sai duniya ta ce mashi, ai gida ba na ka ba ne, gidana ne. Sai Sayyidina Aliyu ya ce mata, kin yi gaskiya. Sai ya tashi ya fita ya bar wata gida. Sai ta bi shi tana da rigar shi ta baya. Tana nema taimake yan makircin da Zaliha ta yi wa Annabi Yusuf alaihi salamu. Da duniya ta ga ba ta samu nasara ba, sai ta ce mashi, lallai Aliyu ka fi ƙarfi na, sai dai in yaudar wani ba kai ba. Shi kuma Aliyu karramar lahu wajahu sai ya rero baitoci da harshen duniya ya ce ba. Kadabti da siniya a bakunci ila mata, ukabu da darar amma laysa yantani. Faƙalar da am yabalin kiramu fa intani, karamta alaika mun dallakani Ali. To kun ji ne gurin duniya irin na Sayyidina Aliyu karramar lahu wajahu. To ya kamata mu ma mu koyi da irin wannan ɗabi'a ta amirul mu'minina. Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu anhu wa an sa'ir sahabati wa tabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin.
Alhamdulillah, sai na karatu na gaba wanda ya karkar da gaba ɗaya sai na Sa'idu Alhaji Zubairu. Sa'idu, bismillah. Bismillah, yanzu zai ci gaba da gaya mana wannan sadaki da wannan mata ta nema da cewa a bata dirhami kaza, a bata bawa kaza, kuma sadakin cikonsa a kashe Sayyidina Aliyu. Bin Muljam ya bada koko ya ake, kuma zai gama da irin Sayyidina Aliyu ya shahada da kuma irin yadda zai cika mana da addu'a. Kuma daga nan muna da manyan baki, amma daga cikinsu za mu zaɓi guda biyu su yi mana jawabi ko da na minti biyu ne, da ɗan siyasa da uban ƙasa. Saboda haka muna fatan Allah ya taimaka mana. Barkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da wannan ba ɗan siyasa ba ne wurin mu, ɗan uwanmu ne wanda yake taimaka ma addinin musulunci, yana taimaka ma janibin mu. Muna fatan Allah ya taimaka masa shi ma albarka manzon Allah. Mutane sun ji an ce ɗan siyasa sun ce a'a, ɗan siyasa na tana da muhimmanci ƙwarai yanzu. Ya kamata kuma da a shiga ciki da sanan abin da ake ciki. Ga shi yanzu kasance shi mutumin Allah na ƙwarai ya taimaka ma addini. Da an ba wa hannun mutanen wanda ba na ƙwarai ba, shi kenan sai abu ya zama na ƙwarai ba. Saboda haka ya kamata kowa ya kasance ɗan siyasa. Fakar sasa insa khalqi sirran wa jillan. Muna fatan Allah ya taimaka mana. Barkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح العظيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Ci gaba da bayani akan rasuwar Sayyidina Aliyu karramallahu wajhahu. Abin da ya sa wannan mata ta sa kashe Aliyu cikin jerin bukatunta shine Wai ya taɓa kashe mata ‘yan uwa wajen wani yaƙi. Ta nuna ma ɗan Muljamu cewa kashe Aliyu ya fi komai muhimmanci a wajenta. Sai ɗan Muljamu ya ce mata, haba haba, ya za a yi kamar shi ya kashe Aliyu? Sai ta ce mashi, ai wannan abu ne mai sauƙi, ya samu wani wuri ya ɓoye, in ya fito masallaci da asuba kawai ya sare shi. Kuma ta yi masa alƙawari cewa za a samo masa masu taimaka masa akan wannan aiki. Ta ci gaba da ce masa, in buƙata ta biya shi kenan mai aure mu zauna mu ji daɗin rayuwarmu. In kawai aka kama ka aka kashe, to sai ka samu cikakkar lada da sakamako wajen Ubangiji Allah, kuma can lahira ya fiye maka nan duniya. Daga nan ɗan Muljamu ya kwashe dukkan labarinsa ya gaya mata, ya ce dama shi abin da ya kawo shi kenan, an dai ƙara masa ƙwarin gwiwa ne kawai. A wannan dare da aka yi wannan aika-aika, sai Sayyidina Aliyu ya kira ɗansa Sayyidina Hassanu ya ce masa, ya Hassanu, daren jiya na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, na ce masa, ya Rasulullahi, na haɗu da wahalarwa da tsanantawa daga al'ummarka. Sai manzon Allah ya ce mani, Allah ya saka maka da abin da ya fi zama alkhairi gare ka. A wannan dare ne ladaninsa ya zo ya gaya masa cewa lokacin sallah ya yi. Aliyu yana fitowa zai tafi masallaci, sai waɗannan mutane suka tare shi, suka yi masa sara ɗaya da takobinsu. Sai takobin ɗan Muljamu ta same shi bisa kai a daidai saman goshin shi. Dama tuntuni manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa gwada masa cewa za a sare shi daidai nan, amma jini zai zubo masa har bisa gemanyarsa. Imam Ahmad da Hakim sun rawaito cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi tambaya ga Aliyu ya ce masa, ko ka san wane ne mafi rashin arziki, mafi taɓewar mutanen farko? Manzon Allah ya ce shi ne wanda ya soke taguwar Annabi Salihu, wato Kudaru. Manzon Allah ya sake ce masa, ko ka san mafi shaƙiyanci, mafi taɓewar mutanen ƙarshe? Manzon Allah ya ce masa, wanda zai kashe ka ya Aliyu, wanda zai sare ka da takobi daidai nan har gemanyarka ta jike da jini. Wata rana rashin lafiya ta samu Aliyu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya je gaido shi tare da sahabbansa. Har wasu daga cikin sahabban suka ce, ya Rasulullahi, muna jin tsoron wannan rashin lafiya ta Aliyu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wasu, ai babu komi, tashi za yi, Aliyu ba mutuwa za a yi ba bisa shimfiɗarsa, kashe shi za a yi. Haka ko aka yi, sai ga shi ɗan Muljamu ya sare shi. Da aka kama shi aka kawo shi wajen Aliyu, sai ya ce masa, me yasa kai mana wannan mummunan aiki? Sai ya ce, na yi maka haka ne saboda in hutar da mutane daga sha'aninka. Kuma ya ce ya yi haka ne saboda ya samu kusanci wajen Ubangiji Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wai da kashe Aliyu mutum zai samu kusanci wajen Ubangiji. Gaskiyar malamai da suke cewa in mutum ya halaka ƙwaƙwalwar shi sai ta juye, in ya ga ƙarya sai ya ce mata gaskiya ce, in kuma ya ga gaskiya sai ya ce mata ƙarya ce. Ga shi nan muna gani har yanzu. Yanzu haka baicin kiyayewar Allah akwai waɗanda suke ganin cewa kashe manyan bayan Allah da manyan malamai ba ƙaramar ibada ba ce a wajensu, saboda su a wajensu ba ƙananan mushrikai ba ne, kuma ba ƙananan ɗagutai ba ne. Sayyidina Aliyu ya ce, in har na mutu saboda wannan sara da wannan mutum ya mani, to kar a yi masa komai, iyaka kawai a kashe shi, ba sai an yi masa wasu abubuwa marasa kyau ba.
Na rayu, to a ƙyale ni ne alƙalin kaina, ni na san yadda za ni da shi. Bayan kwana 2 zuwa 3, Sayyidina Aliyu ya rasu. Amma kamar rasuwarsa ya kira babban ɗansa Sayyidina Hassanu ya masa wasiya. Amma saboda ƙurewar lokaci ba za mu iya kawo ta ba. Daga nan ya kama faɗin kalmar shahada, yana ta mai da har numfashinsa ya ƙare. Manyan ɗiyansa Hassan da Husaini da ɗan uwansu Muhammad bin Hanafiyata da kuma ɗan uwansu Abdullahi bin Ja'far su ne suka masa wanka. Suka sa masa kafani kamar yadda aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sayyidina Hassan shi ne ya masa sallah. Aka yi masa kabari a nan garin Kufa cikin harabar babban masallacin garin. Kabarinsa yana nan ana ziyara, ko da yake akwai maganganun malamai masu yawa akan haka. Bayan an kammala jana'izarsa, sai Sayyidina Hassanu ya sa aka kawo ɗan Muljamu ya yanke masa hukuncin kisa kamar yadda babansa ya masa wasiya. Amma saboda jan haushinsa sai mutane suka ɗauki gawar suka ƙone. Bayan haka ne aka ma babban ɗansa mubaya'a, wato Sayyidina Hassanu ya zama halifa. Allahu akbar. Sallallahu alaihi wa sallama wa radiyallahu anhu wa an sa'ir sahabati wa tabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Wannan shi ne ƙarshen ɗan abin da muka rubuta daga cikin tarihin wannan babban sahabi, babban ɗan uwa kuma babban sirki na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. A daidai nan ne karatunmu na wannan shekara ya ƙare. Alhamdulillahi wal abdulillahi wa shukru lillahi wa malikun min ni'matin fa min Allah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi. Allah ya ƙara wa shugaban mu Annabi Muhammadu wasila da fadila. Allah ya ƙara wa Shehu Ahmadu Tijjani da Allah ya saka wa Shehu Ahmadu Tijjani da mafificin alkhairi. Allah ya ƙara wa Maulanmu Shehu Islam Alhaji Ibrahim Inyas Karama ya kuma saka mashi da mafificin alkhairi. Liman da ya riga mu da sauran ƴan uwansa da iyayen shi, Allah ya jaddada masa rama. Shi kuma liman na yanzu da ƴan uwan shi, Allah ya masa jagoranci akan wannan nauyi da ya aza musu. Iyayen wannan makaranta da ƴan kwamitin zartarwarta da kwamitocin da ke kula da shirin wannan maulidi, dukkansu Allah ya musu sakayya ta alkhairi. Iyayen mu mata da ke ciyar da baƙin manzon Allah, su ma Allah ya saka musu alkhairi. Baƙin mu na kusa da na nesa, Allah ya maida su gidajensu lafiya. Marasa lafiya da ke asibiti da na gida, Allah ya ba su lafiya. Muna tawassuli da Sayyidina Rasulullahi. Allah ya yaye mun maganin 'yan ta'adda da masu kidnapping da kuma 'yan Boko Haram. Allah ya ƙara mana arziki da zaman lafiya a ƙasar mu a matan, kuma ya ƙara mana arziki da zaman lafiya a wannan jiha tamu. Allah ya mu maganin wannan sharri, wato coronavirus. Dukkan wanda ya zo wannan wuri da wata buƙata, Allah ya biya mashi. Albarkar Sayyidina Rasulullahi. Wanda ya zo da wata damuwa, Allah ya yi mashi. Kuma Allah ya maimaita mu albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana cewa wannan zama ya zo inda za a tashi. Dama mun kiyasta za mu tashi ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 1:30. Yanzu ga shi ma ƙarfe 1 saura wasu 'yan mintuttuka. 'Yan wannan mintuttuka da Manyan baƙi waɗanda suka halarci wannan taro, manyan baƙi suna da yawa. Akwai malamai, su dama malamai magana su aka yi da kuma karance-karancen su aka yi. Su kuma shugabanni muna so su ba da shawara da kuma irin yadda suka ga wannan zama na tafiya, ana addu'o'i a bisa ƙasa, kuma ana gaya wa mutane abin da zai amfane su duniya su da lahira su, ana ba su shawarwari. Su ma dama aikin su kenan kowane lokaci, a zauna lafiya, a ba al'umma shawara kan abin da zai amfane su, a ilimantar da su. Dan wajen maulidi wuri ne na ƙara wa juna ilimi. Dan in ka zo ka zauna, to za ka ji abin da ka sani a tunatar da kai, wanda baka sani ba kuma ka ƙara sani. Saboda haka muna fatan Allah saka wa kowa da alkhairi, Allah ya wa kowa buƙatar sa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون